Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ana ta gasar labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma. Ga taƙaitattun labaran tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauke Jalal Arabi tare da naɗa Farfesa Abdullahi Sale Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON. Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasa ne ya bayyana haka a wata sanarwa da fitar, inda ya bayyana Farfesa Abdullahi Sale Usman a matsayin sabon shugaban hukumar. Farfesa Usman fitaccen malami ne wanda ya samu shaidar kammala karatu daga jami'o'i biyu na Musulunci, Jami'ar Madina da Jami'ar Peshawar ta Pakistan. Kazalika ya ƙware wajen gudanar da aikin hajji bayan da ya taɓa riƙe muƙamin shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, kuma ya yi nasarar kula ayyukan alhazai a ƙasar nan. Sauran kuma fadar shugaban ƙasa ta ƙaddamar da sabon jiragen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasa ya yi amfani da sabon jiragen wajen balaguro ya yi zuwa ƙasar Faransa a ranar Litinin. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labaru Bayo Onanuga ya fitar ta ce jirgin ƙirar Airbus A330 ya maye gurbin tashoshin jiragen shugaban ƙasar ƙirar Boeing B737. Duk da cewa sanarwar ba ta bayyana kuɗin da aka sayi jirgin ba, amma ta ce an saye shi ne da rahusa. Wani labarin na daban, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yayin yajin aikin kwanaki 21 ga wato a ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta fitar da sanarwar yajin aikin kwanaki 21 ga gwamnatin tarayya idan har aka biya mata buƙatu idan ba biya mata buƙatunta ba. An fitar da sanarwar ne a ƙarshen taron majalisar zartarwa na ƙungiyar wanda ake gudanar da shi a jami'ar Ibadan. Yanke wa'adin zai ƙara matsin lamba ga gwamnati don warware taƙaddamar da ke tsakanin ɓangarorin biyu tare da kaucewa ci gaba da jawo cikas ga cibiyoyin ilimi a faɗin ƙasar nan. Wata majiya a cikin majalisar zartarwar ƙungiyar ASUU ta ƙasa ta tabbatar wa manema labarai hakan a ranar Litinin. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan dawo da tallafin man fetur. Atiku, ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 a inuwar PDP, ya ce akwai shakku da ayar tambaya kan ingancin gwamnati mai ci. Tun farko dai kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da buƙatar kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi amfani da ribar shekarar 2023 wajen biyan tallafin man fetur. Da yake mai da martani kan lamarin a shafinsa na X, Atiku ya ce hakan ya ƙara fito da tsantsar rashin gaskiyar gwamnatin ta Tinubu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa sun hallara a birnin Chicago yayin da ake gudanar da babban taron jam'iyyar Democrat a birnin. A taron na kwana 4 za a tabbatar da Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, amma masu zanga-zangar da kuma wasu daga cikin jam'iyyar ta sun kira gare ta da ta ɗauki tsauraran matakai kan Isra'ila bisa la'akari da adadin waɗanda suka mutu a Gaza. Ana sa Mr. Harris za ta kasance tare da Shugaba Biden a lokacin da zai gabatar da jawabi a daren buɗe taron. Iya ƙarshen taƙaitattun labaran da suka samu kenan a daidai wannan lokaci. Fatima Kabir Labaran Yakasai nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Rahama Radio farin cikin al'umma.